Rayuwa ba ta yiwa sai da me? Haƙuri. Ku yi haƙuri in gaya muku gaskiya, iyaye mata. Da yawan auratayyar da take mutuwa a yau, mafi yawanci ku kuke kashe ta. Iyaye kuma musamman wajen raunin koya wa 'ya'yanku haƙuri. Yarinyar ki ce za ta zo ta ce mijinta ya kaza, kika yadda? Haba, wannan kuskure ne. Ko da yayi mata ba daidai ba, a matsayin ki na babba uwarta wacce za ki nuna mata an cuce ta ko ba daidai ba, kar ki nuna mata da wannan sigar. Bari in ba ku kyakkyawan misali. Nana Aisha, lokacin da aka yi mata sharrin cewa ta yi zina, Annabi ya sani amma ya kasa gaya mata. Duk mutanen gidan, kishiyoyinta duk sun sani, amma ba wanda ya gaya mata. Yadda Aisha za ta sani, lokacin gidan Annabi babu masai. Lokacin a al'adar Larabawa farko ba a gina toilet a gida. Duk mata an za su yi ba haya da maza sai dai a fita bayan gari. To abin da ya jana na Aisha ta sani, tana da wata tsohuwa 'yar zaman ɗaki a gidanta. Sai tsohuwar za ta raka ta bayan gida, daji inda suke biyan buƙata. Tsohuwar ita kuma ɗanta yana cikin waɗanda suka yi wa Aisha sharrin, ita ce uwar Mista. Mista kuma yana cikin jagaba, shi kuma Mista da wannan tsohuwar ƴan uwan Sayyidina Abubakar ne. Abubakar shi yake riƙe da su, shi yake musu komai na rayuwa. To lokacin da ɗanta ya yi wa ‘yar Abubakar wannan sharrin, sai abin ya tada hankalin wannan tsohuwar, ta shiga damuwa. Da haka tana raka na Aisha suna tafiya a hanya, saboda tsabar tashin hankalin da take ciki, ko gabanta ba ta gani, sai ta tuntuɓe. Idan ta yi tuntuɓin, maimakon ta ce subhanallahi, sai ta ce Allah ya tsine wa Mista ɗanta. Aisha ta ce mata, Ke wannan uwa, ya kike zagin ɗanki?" Sai ta ƙi gaya wa Aisha dalili. In an ci gaba da tafiya, in ta yi tuntuɓe, sai ta sake tsine wa ɗanta. A ƙarshe dai sai da ta tsine wa ɗan nan sau uku, sai Aisha, sai uwar take cewa Aisha, "Da kike hana ni in tsine masa, ai dan ke nake tsine masa." Sai Aisha ta ce, "Dan ni kuma me ya haɗa ni da shi?" To ita ce ta fara gaya wa Aisha labarin. To tunda Aisha ta ji wannan labarin, da ta dawo gida sai kuka. Ta hau tambaya, ta ce, "Annabi ya sani?" Aka ce ya sani, amma bai gaya mun ba. To shine sai ta je wajen manzo Allah, sai ta nemi izini tare da jin haushi, saboda Aisha tana ganin kusancinta da Annabi bai kamata ya ɓoye mata wannan labarin ba. To amma a ka'idar masoyi, maganar farin ciki kake gaya masoyinka. Masoyinka in dai ka san magana za ta ɓata masa rai kuma za ka iya tsare masa, tsare masa ake yi. Ba a gaya wa masoyi maganar ɓacin rai. To da haka Aisha da ta ji haushin Annabi bai gaya mata ba, sai ta ce da Annabi ya barta, za ta tafi wajen babarta, za ta tafi wajen Ummu Ruman. Manzo Allah ya mata izini, Aisha ta taho gidansu. Tana shigowa gidansu, lokacin Sayyidina Abubakar yana saman bene yana karatun Qur'ani, ita kuma babarta tana ƙasa tsakar gida tana aikace aikace. Aisha tana haɗa ido da babarta sai ta fashe da kuka, ta rusa ihu. Sai babarta ta yi sauri ta zo ta rungume ta. Abubakar sai ya ji, sai ya sauko. Ita uwar sai ta hau rarrashinta, tana rarrashinta. Sai Abubakar ya ce, "Ko dai yarinyar nan ta ji labarin abin da ake faɗa ne a kanta?" Sai uwar ta ce, "Ina jin haka ne." Bayan ta rarrashe ta, ta daina kuka, sai take ce mata, "Me ya faru? Me ya zo da ke gidan nan da rana tsaka? Me yake faruwa?" Ta ce, "Kin ji, kin ji, kin ji fa abin da ake faɗa." Sai ta ce, "Ke da Allah, rabu da wannan magana." Wannan shine girma, rabu da wannan magana. Sai ta ce, Ya bunayya, ya ke yar karamar yata, kallama imra'atun hasna inda rajulin yuhibbuha wa laha dara'ir illa hasadnaha." Ku ga wata kalma ta hikima, ta ce, "Ya ke wannan yarinya karama kyakkyawa, ki sani ba za a taɓa samun wata mace kyakkyawa irin ki a wajen namiji mai tsada irin Annabi, kuma tana da kishiyoyi, a ce ba za a yi mata hasada ba." Kaga a madadin ta ziga ta, ta ce, "Kuma ya ji bai gaya miki ba, ashe shi ma ba san Allah da Annabi yake miki ba." Irin abin da da yawa iyayen suke wa ƴaƴansu wallahi. Wannan abin da yakki za ta zo ta gaya miki, ki ziga ta ta je ta kashe aurenta, ke kin ci sama da ninkin ba ninkinsa a wajen ubanta kika zauna, saboda ke taki uwar bata ziga ki ba, ta yi miki tarbiyya mai kyau. To da ka koyar da 'ya'ya haƙuri a wajen tarbiyya yana da kyau. Ko faɗa ne tsakanin ɗanka da wani, haƙurƙurtar da shi, yi haƙuri, saboda shi haƙuri ba a nasara a rayuwa sai da shi. Manzo Allah ya ba mu ƙa'ida, wa alam annan nasra ma'as sabr. Ba inda ake nasara ba a yi haƙuri ba. Nasara ta zaman gidan miji sai da haƙuri,